Ku shiga YouTube ku danna subscribe a tashan Ɗan Sholi, sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu ingantattu, shahararru kuma ƙayatattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora.
Ina kwana.
Idi! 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 Idi!
Na, Hajiya. Na ji ɗalibin zai. Na kana.
Ina ka je ne ina ta kwala maka kira baka ansa ni ba?
Wallahi na ɗan shiga bayi ne. Na wanke wannan ne, dan je dan siyo sabo ne. Yayin bar musu karɓa.
Za ka siya sabo?
Yawa na. Mina rasuwa lemo.
To ni duk ba wannan ba, da Allah je ka siyo min kati. Na 500. Me ya faru kake kallo na?
Darajan dala ya faɗi ne.
Ban gane ba.
Yanzu ₦10 a matsayin 100 yake kenan.
Ban gane me kake nufi ba.
To ai kuma kin ana sai da katin 50 ne yanzu.
Au, wai 50 na baka? Ya haƙuri da Allah kawo. Bari in ɗauko maka. Gashi. Na 500.
Jan ko kore?
MTN za ka siyo.
Oh, ce yellow kenan. Salamu alaikum. Hajjaji Makkatu. Hajjaji Makkatu, ɗan ƙaramar hajiya, babban su ƙaramar su.
Gani nan.
Yawa, ga katin.
Ina ka je ne tun ɗazun? Alhaji yana ta kiran ka ka zo ka buɗe mai gate. Har ya fita da kanshi ya je ya buɗe gate ɗin.
Har ya ɗauka ko, ni ba ma ga motan ba wallahi. Na je to kawai a kan hanya ne. Da na siyo katin kawai sai iska ya ɗauke shi kawai. Sai na je da gudu kuma na kamo shi. Can fa kusa da Mando fa. Can wajen na bayan gidan su Nafisa Babes.
Eh.
Nan kawai katin ya tafi ma da gudu.
Ba dai yanzu ka dawo min da katin ba?
Yawan.
To na gode, je ka.
To. Kai. Gaskiya to ma akwai matsala fa. Da hajiya ta bani ₦50 a matsayin 500. Yanzu kuma na bata kati ba canji kuma bata yi magana ba. Matan da a ƙauyensu ma ɗan ƙamo na ƙamo ne ake ce mata tsabagen rowa. Ta manta 500, sai mu ɗan samu sigari yau.
Na auri gyaɗa, ke zan baiwa, idan da ƙauna cikin shi ba wasa kare. Na auri gyaɗa, ke zan baiwa. Na auri gyaɗa. Duk kajin nan 'yan durin mashagu. Wannan kazan da wani kunkumin ki a ƙasa, hanya ba ɗan taure ne barbara aka haife ki ba. Kullum sai kun zo kun dame mu a ciki. Mu ba mu iya kiwon kaza ba dai mu ci dala.
Hello? Ha, ƙawata kenan. Wallahi tallahi ƙawata ke dai bari. Ai tun da ya auren nan wallahi ban da kwanciyar hankali. Wallahi ranar ma fa na fito fa na ce ya bani kuɗi amma wai ya hana ni. Amma tana fitowa ya ɗauka kuɗi ya bata. Ina ma wannan motar da na ce miki ya ma alƙawari, to yanzu ma ko maganar shi ma baya yi. Wallahi kuwa. Ai ni yanzu ma bari ma in fito fili ma in gaya miki motar shi ma kwata-kwata ma ya daina ɗauka na a ciki. Wallahi. Maganar ma da nake miki yanzu ma shi da ita ma sun fita ma ba sa gidan. Amma dai yanzu dai akwai abin da nake ɗan yi. Insha Allahu zai dawo gare ni. Eh. To shi kenan.
Gani.
Bari za mu yi waya anjima. A'a, ban gane ga kai ba, na kira ka ne? Me haka? Me ya faru?
A na ga yawan wallahi kin ɗan kwalliya ne kin nan.
Sai ka ce na fara yin kwalliya a gidan?
Na ga kin ɗan burge ni ne wallahi.
Wannan kalma ai sai dai mijina ya gaya mu ba dai kai ba.
To shi ɗin da me ya fi ni dan yana da kuɗi kuma.
Kai ma ka yi zuciya ka yi kuɗin.
To na ɗan yi magana mana.
Eh to tsaya daga can ka mun magana, ina jin ka.
Kawai dai tunda Alhaji baya nan sai in ɗan taya ki hira ko?
Ka taya ni hira.
Ya mana.
Shine sai ka matso kusa da ni?
A wai kawai ba wai ba wani abu. Wallahi.
Hira dai kake so a yi ko?
Mm.
To matsa. Ka matsa can na ce, ba kusa da ni za ka matso ba. Ka matsa can. Ni matar wani ne. Matsa. Ka matsa mana. Me haka? Ban fa ce ka miƙe ka zauna ba. Matsawa na ce kai, ka matsa can sai mai hira. Kaga? Kar ka bari in gaya ma Alhaji idan ya dawo. Ka matsa na ce. Da alamun dai baka so ka ci gaba da aiki a cikin gidan nan.
To, ki haƙuri. Amma in dawo anjima?
Je ka, zan neme ka. Ko dai an samu matsala ne wajen maganin nan. Mai gadin da bai taɓa zuwa kusa da ni ba?
Hajiya, to har yanzu ban ji kin neme ni ba.
Kash, kash. Ka je, zuwa anjima zan neme ka. Kaga yanzu Alhaji ya kusa dawowa, je ka kawai. Dole in koma wajen bokan nan.
Hajiya, to na ji shiru kuma.
Na ce ka je mana, ai Alhaji zai dawo, idan ya fita zan ƙara neman ka, je ka kawai.
Wallahi kin kyau wallahi.
Na ji, na gode, je ka.
Dan mai gadin ko ya sha abin nashi ne ya kwanta. Wai kawo wani irin mutum ne
Mai sona jani. Kada ki barin wata ta taɓa ni. Jani. Diskin riɗi ɗan yaro kuma da baya ka sha haushi. Yahaya Bello na Kogi. Ya saba da mutane. Ya muta mutane kuma ya ba mu tukane. Ƙauna ki da ƙauna ta sama mini a tumbina. Wayo! Ashe so yana da tsami. Adamsi yaro, Adamsi yaro malo. Adamsi mai dattako, Dakta malo.
Kada Allah malam tsaya, me hakan yake faruwa? Hajiya, haida na ga miki wannan mai gadin shaye-shaye ta riga ta bugan mai da ƙwaƙwalwa. Ku samu wani, wannan bai da hankali wallahi.
Kaga tun da na dawo unguwa ko cikin ɗaki ban shiga ba, ni ban san me ke damun shi ba. Kaga da abin da ya tsaya a gabana tuntuni sai waƙa yake yi.
Ina kallon shi a nan wallahi sai buga jan nake, ba ma ya ji. Ba ma ya ji. Na zo ne in Alhaji bai fita ba in zo in wanke motar nan, amma ina ta faman buga yadda bai ji. Sai da na ce ku canja wannan mai gadin, wallahi bai da hankali, shaye-shaye ta karar da shi.
Dole a canza shi, bari Alhaji ya dawo.
Sadiya!
Kar Allah zo mu jira Allah.
I love you.
Zan yi maganin abin ki, ya haƙuri ya ji ya ki je.
Godiya.
Ko dai da gaske malamin nan ba ainihin magani ya bani ba.